Zargin suna da hannu a taɓarɓarewar tsaron a yankunan ƙasar baki ɗaya. Ga yadda tattaunawar ta kasance.
Ta farko dai ya kamata mu san cewa wato duk mulkin duniya ana yin sa akan abubuwa guda biyar.
Kamar wanne da wanne?
Na farko, kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na kowane ɗan ƙasa da sauran al'umma suke zaune a cikin ƙasar da masu shige da fice a cikin ƙasar. Duk da yadda ya gaza, to wannan gwamnati ta tashi daga aiki. Ga al'amuran san babu ita, sai su yi wa kansu ƙiyamar laili, su yi karo-karo, su raba wa kansu ayyuka, a kowa ya haɗu akwai abin zai yi, su haɗu su kare kansu.
Ba kwa gani ya kamata yanzu a ce an wuce wannan kadami na ɗorawa wani laifi, ya zama na cewa a samar da hanyoyin da za a magance wannan matsalar ba?
Ai kundin tsarin Najeriya ba kundin tsarin mulkin Allah ba ne. Ku saura cancanza kundin tsarin mulkin Najeriya idan ya zama ba daidai ba, kila a faɗin ba daidai sa ba. Saboda haka yanzu abin da ke akwai, haƙƙin gwamnati ne tilasta mata ta ɗauki nauyin ta biya rayukan duk rayukan suka salwanta ko ta yaya za a yi, da lafiya ta salwanta da dukiyar ta salwanta na al'ummar ƙasar nan, hatta mutunci da addinin babu wani salwanta, sai an biya diya.
Irin manya da ake ganin ku ne jagorori a arewacin Najeriya, ko rabuwar kai a tsakanin ku wanda ba ganin abokan shine babban gibin da ya jawo ake ta fama da wannan matsalolin?
Ai ba wai waɗansu mutane ne daga waje ba. To irin wannan masifu ne wanda ita tun da Buhari zuwansa na farko a mulkin soja da ya zama shugaban ƙasa, ya fara ne da kafa kwamiti mai ƙarfin shari'a ibinci gwamnatin Shehu Shagari. To ya kamata lalle yanzu dole dole a zo kuma maimaita wannan abin, tarihi maimaita kansa.
Mafi akasari ba a fiye jin ana irin ku su fito su koka kuma su ja hankalin shugaban kasa ba, ko kuma mai da hankali kan harkar bunƙasa tattalin arziki da kuma irin aka zo a kama waɗanda ake tunanin ko suna da hannu dumo-dumo a harkar rashawa. Shin ba kwa damuwa da halin da mutane suke ciki na fargaba da rashin
Ai duk mutumin da ba shi da abin da zai ci, ba shi da abin da zai sha, sai abin da hali yayi. Mutane suna kiwo, an zo an ƙwace mai dabbobin su, an kashe wasu su, suka zo ba su da abin za su yi, ba shanu, ba ƴan uwansu ko iyaye ko yayye ko ƙanne ko yaya. To kaga duk abin da mutane su ai sai da shi tunani ko da na ramuwa ne, wanda ni ba na fatan a irin wannan. Haka kuma duk wanda suke da gonaki ko ai sun je sun yi noman, komai ya fito ya banya, komai an zo girbi, sai kai suka zo girbe, maimakon su girbe abin da suka shuka, sai aka girbe kawunan su. Ai ba magana ce wani abu na ɓoye ba, duk abin da ka sani a ƙasar nan abu ne a fili. Ƙasar nan gaba ɗaya, ɓangarorin ko ina da ina, da kudu da kudu maso kudu da kudu maso gabas da kudu maso yamma, duk suna da haɗin kai gaba ɗaya. Amma gwamnatin arewa ba su da kowane irin haɗin kai, ko ba wanda ya damu illa shi ya kuɗi, ya kuɗi, ya kuɗi, matarsa da kuɗi, har su yi kuɗi. Najeriya babu tsaro, kuma su da mu muna zaune a cikin rashin tsaro. Idan babu addini, babu addina, me amfanin wannan rayuwa tsakaninka da irin waɗannan masu mulki?
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, wani dattijo a arewacin Najeriya.